Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Har kullum dai sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau ma kamar kullum, babban bakon namu shine Malam Suleiman Muhammad Sha'ani. Malam Suleiman, barka da shigo.
Alaikum salam malam.
Wa alaikum salam.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya fama?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya jama'a?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aikin ku?
Alhamdulillah. Malam Suleiman Muhammad shine mataimakin shugaban ƙungiyar masu ruwa da tsaki akan harkokin fina-finai ta Najeriya, reshen jihar Kaduna. A yau za mu tattauna da shi akan ƙalubalen kafafen sadarwar zamani a harkar zamantakewa. Malam Suleiman, bari mu ɗan share fage akan ƙalubale da tasirin harkokin sadarwa ta zamani, wato social media kenan, wanda abubuwan da muke kalla mun ga yadda irin rawa da waɗannan kafafe suke takawa a zamanance. Shin ya kake kallon tasirin harkar kafar sadarwar zamani a zamantakewar al'umma?
To alhamdulillah, na ji daɗin tambayar na Alamin Ciroma. Wato wannan harkan zamantakewa na zamani da ya zo, wato ina ga wani ci gaba ne Allah ya kawo mana. Ci gaba ne ba ƙarami ba aka samu. Ni'ima kenan, ma'ana Allah ya yi mana ni'ima, ya kawo mana wani ci gaba. Sakamakon da za ka ga irin misali in za ka aika sako, kamar irin sai ka irin post office, kamar misali kamar daga Kaduna zuwa Abuja, ko kuma in ce daga Abuja zuwa Kaduna, sai kaga an samu kwana 2 kafin sako ya kai. Amma yanzu kana kwance a ɗakinka, minti 1, minti 2, saƙonka ya kai Ingila ko Amerika. Kaga wannan ba ƙaramar ni'ima ba ne Allah ya kawo mana. Saboda haka babu abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce mun gode ma Allah. Mutane sukan amfani da dama na ci gaba, misali yadda ka ɗauka ma rayuwarka. Misali za ga wasu sun ɗauki abin wani abu daban, maimakon su kawo abin da ya kamata ya ci gaba wanda zai taimaki al'umma, sai kaga sun canza suna kawo wani mummunan abu wanda zai kawo matsala a ƙasa ko kuma ya kawo matsala a cikin al'umma. To ni abin da kalli abin shine yanda ka ɗauki kanka
haka ne za ka
abin yake. Kamar muna yara akan tsoratar da mu a ce akwai wani abu, wani halitta zai zo, Majuju ne ko Yajuju wa Majuja.
Yajuju da
To afuwan, kamar yadda ka yi. To wato in ka ɗauki abin da kyau, in ka bi su, to ka hallaka. In ka ƙi bin su, To ka tsira.
to ka tsira.
To ni abin da na kalli yake kallon wannan al'amarin kenan. Kuma aka ce za su zo da manyan kunnuwa. To ni abin da nake ba kallon wannan irin harkokin Kafar sada nan kenan.
Kafar sadarwa.
To zamanin da muke kafin wannan waya ta zo, handset, mukan ji tun aka ce to ai mai baro ma za ka gan shi da waya, irin ɗan kwadugo za ka gan shi da waya, sai muke ganin abin kamar ƙarya ne.
Kamar almara.
Gashi abin ya zo. Shi yasa nake ce maka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne Allah ya mana.
To ta fuskar zamantakewa, kamar yadda ka ce, wasu irin tasiri da ci gaba ya haifar a farfajiyar zamantakewa, walau tsakanin mutum da amininsa ko da iyali ko kuma da ƙasa ma baki ɗaya?
Wato ci gaban babu iya ma misaltawa. Misali in fara da ci gaba shine kamar misali yanzu ni da kai, ni da abokina misali, ka fahimta ko? Ka ga yanzu kamar harkan business, ka ga kamar yadda na ɗauko maka labarin a baya, can baya za ka ga kamar irin kafin a kai Kano ko abin da sako ya je za ga wahala ne. Amma yanzu nan take kana da buƙata ko kana dan uwa mara lafiya yana asibiti, ya za a yi a kai shi asibitin, ko kuma ya za a nemi kuɗi a samu kuɗi a ciki, sai ka ga cewa a cikin saƙon ɗaya sako ya kai. To kuma kaga ana koyon karatun Alkur'ani a harkar media.
Ana kallon wa'azi a harkar media, kuma a cikin sauƙi ake fahimta. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. To kuma zaka ga wasu suna amfani da wannan dama suna 419, wato ma'ana zaluntar mutane hanyar yaudara. Kaga wannan abu ne mara kyau, abu ne mara daɗi. Wasu kuma zaka ga suna amfana da shi ta hanyar wa'azi, faɗakarwa, karatun Alkur'ani, hanyoyi na alkhairi daban-daban. To saboda haka kaga kamar wancan kalmar da na faɗa, in ka yi mai kyau ka sani, in ka yi mara kyau ka sani, duk hanyar da ka ɗauka a ciki ana amfani da shi.
To yanzu idan muka kalli wannan shimfiɗa da kai mana a yanzu, kuma muka dawo a matsayin da kake, kai ne mataimakin shugaban wata ƙungiya mai ruwa da tsaki akan harkar fina-finai a Najeriya mai suna MOPPAN, reshen jihar Kaduna. In muka kalli bayanan nan da kai, sannan da abubuwan da ke faruwa a farfajiyar shirin fim, musamman wasu daga cikin, ko a ce 'yan fim ɗin ne jarumai waɗanda suke tona wa kansu asiri a harkar a nan kafafen sadarwa. Zan so mu ji, shin idan muka kalli bayanan da kai na cewa kafa ce mai kawo nasarori da ci gaba, to ta yaya za mu alakanta wannan bayanin da kuma abubuwan da ke faruwa a farfajiyar shirin fim? Amma kafin mu ji, bari mu kalli ɗaya daga cikin waɗannan fayafayen bidiyo waɗanda suke yawo, suke trending kenan a yanzu. Alabashi idan muka kalla, mu da 'yan kallo sai mu saurari irin fashin baki da za ka yi mana. Bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa da abokan arziki, masoyana wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda suke taya na addu'a. Yau ranar Litinin 7 ga wannan wata na Turawa da muke ciki, February. Shari'a ta da wani yarinyar da ta shiga social media yau shekara 2 da wata 3 da 'yan kwanaki, ta shiga ta ci min mutunci, ta yi min ƙazafi. Alhamdulillah, yau muna kotu da ita shekara 2 da 'yan watanni da wata 3 da kwanaki. Yau kotu ta yi hukunci, ta wanke ni, ta kama ta da laifi, ta amsa laifinta. Alhamdulillah ala kulli halin. Kotu ta ɗaure ta wata 6 ba tara. Ne wa Allah godiya, wannan Allah ne ya mun hukunci, Allah ne ya mun sakayya. Daman kullum ina gaya masa, in har an zalunce ni, Allah ka bi mun hakina. To alhamdulillah ala kulli halin, yau Allah ya tabbatar mun da nasarata, yau Allah ya tabbatar da wanke ni a duniya. Na gode masoya na, na gode da irin addu'o'in da kuke mun, na gode, Allah ya bar zumunci. Naku Isa A Isa.
To, Malam Suleiman Sha'ani, kai ne mataimakin shugaba a wannan, kamar yadda muka gabatar, A harkar MOPPAN, ku ne masu saisaita tafiyar 'yan fim.
Na'am. MOPPAN.
Ga wannan faifai da muka kalla yanzu, shin bari mu fara ji daga gare ka kafin mu an tayo maka da tambayoyi.
Wato da na kalla yanzu ka tuna mun, sai na ji abin bai mun daɗi ba. In ba kamar ya zama dole ba ma, ba mu cika so mu kalla ba. To amma mukan so hakan saboda a fahimtar da al'umma ya abin yake. Wato wannan matsaloli da suke samu, ko in ce mutanen mu suka samu, ko kuma su suka sama, shine shekara 2 suna shari'a.
Da wannan jarumi Isa.
Da wannan jarumi shi Isa, eh, da shi da Sadiya. Shekara 2 suna gwabza shari'a. Wannan ita kuma sakamakon gaskiya ita ta fara taɓa shi, ko in ce ita ta fara tonansa. Wanda kwanakin baya bai daɗe ba, wanda hukumar Hizba har suka taɓa kama ta da wani laifin daban, suka yi mata horo ba ƙaramin horo ba.
Da wani laifin kuma
A tunaninmu ma ya kamata a ce ta bar wannan abun. To kuma ta sake zuwa ta taɓa wannan jarumi.
Jarumi.
To saboda haka kaga shi Allah ba azzalumi ba ne. Bawan Allah nan bai taɓa ta ba. In ka kalli kalamansa yanda ya kalamai cewa shi Allah yake so ya bi masa hakinsa. Kuma shi yasa ya kai ta kotu, kuma kaga Allah ya bi masa hakinsa. Saboda haka ba ma jin daɗin irin wannan abubuwan da ke faruwa. Amma yanzu mu a matsayin mu yanzu kaman ina ga kotu ta riga mu ne. Wato akwai zaɓen da aka yi na shugabannin national, ma'ana na ƙasa baki ɗaya. Sun tattauna musamman akan irin wannan matsaltsali da ake samu, sai kotu ta riga mu. Ma'ana za a shigo da irin wannan tsare-tsare don muke so hukuma ta ba mu goyon baya mu dakatar da irin wannan abubuwa.
Musamman wani abu da ke yi min daɗi shine bayan an gama zaɓen gwamnan jihar Kano, inda nake ganin kamar mun fara samun nasara, wato Ganduje, shi Ganduje, shi ya rantsar da wa'innan shugabanni kuma ya gayyace su zuwa dinner, ya ce duk bukatunsu su zo a yi musu.
Abdullahi Umar
To da za a ce irin sauran gwamnoni su jawo mu kusa-kusa na arewa, su jawo mu kusa-kusa, ba su irin ƙin mu ba. Don misali, abin da ake samun matsala a zamantakewar rayuwa shine idan aka ga mutum yana aikata laifi, maimakon a jawo shi ko a mai wa'azi, ba a ƙi shi a zage shi ba, ka jawo shi kusa da kai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. In ka jawo mutum kusa da shi a hankali, ka ce me kake so, me kake so, duk abin da ka faɗa yayi maka, a lokacin ya shigo da doka zaka bi. To gaskiya muna neman goyon bayan gwamnati akan irin wannan al'amari dan a cikin shirin da muke kira yanzu.
To masu kallo, shirin Kukan Kurciya kenan da ke zo muku a wannan tasha ta Farin Wata Sha Kallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma za mu ɗan yi ratse mu ɗan ji ga hutu rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora.
Babbar Magana. Gidan talabijin na Farin Wata ya shirya tsaf domin kawo muku shirin Babbar Magana. Babbar Magana shiri ne da masu faɗa aji da masu ruwa da tsaki kan tattauna a cikin shirin. Shirin da zai riƙa tsifa akan al'amura, sannan kuma shirin zai warware zare da abawa akan mahimman batutuwan da suka shafi tattalin arziki, tsaro, siyasa, shugabanci, kasuwanci, kiwon lafiya, zamantakewa da sauran mahimman al'amura da ke faruwa na yau da kullum. Kalli shirin Babbar Magana a wannan tasha na Farin Wata Sha Kallo. Babbar Magana shiri ne daidai da bukatunku.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Wannan shiri na Kukan Kurciya ne ke zo muku a wannan lokaci tare da baƙonmu na yau, Suleiman Muhammad Sha'ani, wanda na ce muku shine mataimakin shugaba a ƙungiyar MOPPAN ta jihar Kaduna. Malam Suleiman, kafin mu ɗan yi ratse mu ɗan sha ruwa mu dawo, ka ɗan ɗauko bayanai akan matakai da ku a matsayinku na shugabanni a wannan tafiya ta shirin fim kuke ƙoƙarin za ku kawo dangane da wasu abubuwa da ke faruwa, musamman akan wannan tattauna da muke a yau, ƙalubalen kafafen sadarwa a zamantakewa. Shin wannan abin idan muna son mu sani, shin wasu hanyoyi za ku bi? Domin kullum aka tashi magana a kafar social media, wato sadarwa ta zamani, za a ga cewa 'yan fim suke kan gaba. Wannan ya fito ya tona ɗan uwansa asiri, wancan ta fito ta yi zage-zage. Irin wannan abun ke kawo tsatsamar zamantakewa tsakanin su 'yan fim ɗin da kuma mazauna gari. So ka ce yanzu za ku ɗau dalaba gamu, ta ina za ku fara kullowa?
Wato farko dai, kamar yadda na faɗe shi a baya, to zan sake dawowa, muna neman goyon bayan hukuma. Idan hukuma ta sa mana hannu a cikin wani al'amarin, ina ga komai zai zo mana da sauƙi. Bahaushe yana cewa babu gagararre sai dai bararre. Idan muka samu goyon bayan hukuma, insha Allahu duk dokan da aka kawo, ina ga dole za a bi ta. To kaga abin da muke nema kenan, hukuma ta sa mana hannu. Na biyu kuma, banda hukuma, al'umma ma masu kallo, magoya baya, su ba muna so su ba mu goyon baya. Dalili a nan shine zaka ga idan ka yi fim misali, in dai babu rawa da waƙa, zaka ga za a baka da abinka, ko saya ba za a yi ba. Kuma aƙalla a fim, aƙalla inda za ka yi standard film, ma'ana fim tsayayye mai kyau, sai ka kashe naira, sai ka tanaji naira miliyan 4, in dai ba ta gajan ta gajan ba. Sai dai in kana da mutane wanda an san ka, za a ɗan nemi ragowa, shine ba zai kai haka ba. Amma in dai fim za ka yi cikakken fim, sai ka kashe naira miliyan 4. To saboda haka kuma yanzu kai abinka, in baka ɗan saƙa rawa da waƙar na ba, sai a baka da shi, kaga asara ta hauka. To saboda haka wani lokaci idan kana so ka canza abu, sai ka ɗan sawo hikima a hankali a hankali sai ka janye. In ka kalli irin fina-finan da ake yanzu, irin su series, zaka ga ba a cika sa waƙoƙi ba. So a hankali ne al'amarin ke canza, a hankali al'amarin ke canza. Mukan so mutane su dinga mana uzuri. Komai a rayuwa da kake ganin sa dan a hankali ne. In zan ɗan yi flashback na yan fim, Lokacin da ya waiwaye kenan, lokacin da boko ya shigo ƙasan, ma'ana karatun boko da kake kallo, mutanenmu yawanci misali arewa ba anshe shi ba, ana kallon shi wani mugun abu ne ya shigo, wani mummunan abu ne ya shigo, ana ma ta huɗu ba kar a shiga, kar a shiga, aka yaƙi abin. Which is a yayin da muka samu tarihi an kashe rayuka da yawa ma kafin haka. Amma a hankali ana fahimtar da mutane, a hankali a hankali ga abin ya karɓu. To wannan harkar tamu misali arziki ne a Najeriya, don da dama matasa sun samu abin yi. To amma da yawa musamman arewaci an san abin, sai dai irin ana nuna mana irin hatred, ƙiyayya, ana nuna kamar wani mugun abu muka ɗauko. Amma a hankali bisa shawarwari da mu da malaman muna zama ana ba mu hikima, ba malami ya zo ta zagi ba, a'a, malam an san shi da hikima ne, ya jawo al'umma duka ɗaya ne. Duk da a cikinmu ba a rasa ba akwai 'yan malama malaman a ciki, a jawo a zauna a seta al'amarin. Wallahi an ci gaba a ƙasar nan sosai akan harkar fim. Saboda haka da dama akwai wanda ba su da aiki sun samu abin yi.
Ok, Malam Suleiman, bari in ɗan dawo da kai baya kaɗan. Kamar yadda ka yi bayanin cewa yanzu kuna son ku ɗaura ɗamara ta yadda za ku kawo ƙarshen irin wannan tonon silili da zubar da mutunci da ake a kafafen sadarwa, har ma ka kawo cewa kuna buƙatar al'umma masu ɗan mara muku baya. To amma an fi ganin cewa su waɗannan dai da ake kallo, wasu daga ciki masu wannan ɗabi'a ɗin a kafar sadarwa, su ɗin ne kuma har ila yau za a gansu suna taka rawa a cikin fina-finai. Shin wanda zai kalla daga gefe sai ya ga cewa to mutumin da ya je zubar da mutuncinsa har ya kawo matsala a cikin zamantakewa, me yasa ake ɗaukarsa ake kuma ɗora shi a cikin fina-finai?
To kamar yadda ka ce ka dawo baya, ni ma zan dawo baya. Sai na ce maka an yi zaɓen shugabanni. Kuma su wa'innan shugabannin akan turban da suke kenan. Musamman irin sananne misali mukan ce musu superstars. Ana za ka ga su duniya Fitattu kenan.
Fitattu kenan.
Su duniya ta sani. Kuma ka zo ka ga suna irin wannan batsala, dole za mu ɗauki mataki a kansu. To amma ka san al'amarin ɗan a hankali ne. Ba daga zaɓen ba ne za mu hau, muna nan muna zaƙulo suwa suke irin wannan. In hukuma ta nuna mana, ta taimake mu, ta sa mana hannu, insha Allahu mun ɗan alƙawari da ikon Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu akan wannan al'amari.
To duk da haka dai da wannan muna magana ne akan yadda za a kyautata zamantakewa, domin shi ɗan kallo yana yi wa 'yan fim ɗin kuɗin goro, har ma ana ganin cewa su suna yekuwar su ne masu faɗakarwa, sannan kuma aka zo ana samun irin wannan tuntuɓe, domin za ka ga a wasu lokuta ma akwai wasu waɗanda suka fito suna jifan junansu da zarge-zargen cewa suna neman jinsi ɗaya, wannan a ce wannan na neman waccan na neman waccan da sauransu, wanda wannan abun yana taɓa ita kanta al'ada ta Bahaushe. To yaya kuke faɗaɗa tunaninku akan haka?
Akwai magana da ka taɓo ta damun da hankali. Sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan harka ta luwaɗi ba ƙaramin masifa ba ce, ba ƙaramin bala'i ba ne, wanda ba ma son majin kalmar in ba ya zama dole ba. To al'amarin dai Bahaushe yakan ce abu ne a cikin duhu. To amma tunda al'umma suna ma mutane irin wannan kallon ko suna kallon mu da shi, suna jefa irin wannan al'amari, babu abin da za mu yi shine sai dai mu ƙoƙari mu nesa da duk irin wannan abin. Kaga wannan luwaɗi da kake gani masifa ce. Kaga Har da mata.
Musamman ma har da mata. Wato da yake ba al'umman ke ma yan fim ɗin kallo ba. Ina nufin a cikin su ɗin ne an samu wata jaruma ta fito ta ce wance ta neme ta. To kaga duka wannan al'umma na kallon me yasa suke hakan.
Wato ni abin da nake kallo shine, kagan so al'umma kamar da kace suna mana kuɗin goro, haka ne. Ni misali ai ina sana'ar, ba proud ko in ce ina kuri ba, da wuya ka ji an ce ga abin da na yi mara kyau, ko kuma muna da wa'insu da dama da wuya ka ji an ce ga abin da suka yi mara kyau. Suna location, ma'ana suna cikin harkar su, da an kira sallah za su je su yi sallah. Ka fahimce ni? Za ga duk wani abu na ibada suna yi. To ina so al'umma su daina mana kuɗin goro. Allah ya hana maganar kuɗin goro, amma ba a rasa gurɓatacce a duk inda ake. A mu abin da muke kallo irin wa'innan, Tarbiyya daga gida yake. Mu abin da muke nufi, ba a fim ɗin suka samu wannan rashin tarbiyyar ba, daga gidansu ne suka zo da wannan rashin tarbiyyar. Amma Bahaushe ya ce ba a rasa nono a riga. Muna addu'a Allah ya cire mana irinsu. Ba ƙaramar masifa ba ne fa luwaɗi. Kana kallo fa yadda malamai suke faɗi cewa daban-daban akwai irin hukuncin da aka yi ake kawo aka irin wannan. Wani ma cewa an aka kama su suna irin wannan, sai an hau abin da ya fi dogo ko gini ko itace wanda ya fi tsawo sana a sako mutum daga sama. Kaga wannan ba ƙaramin hukunci bai. Sannan ko yaro ƙarami ne aka kama shi yana wani abu, shi ma aka ba da umarnin ta wani ɓangaren a kashe shi. Kaga wannan dokokin, tun daga wannan dokokin suna faruwa, wannan al'amarin masifa ne a cikin al'umma. Saboda haka ni da roƙon da nake ma al'umma, ba za a rasa ba, tunda har sun fito sun faɗi suna yi. To kaga ba daman ka ce a Bahaushe ce baki shi yake yanka wuya. Sun nuna suna yi, to wannan ya rage gare su. In Allah ya da Allah zai cire mana irin su a cikin mu.
To a baya dai akwai wasu fitattun masu yin harkar drama ko fim kamar yadda ya zo a zamanance, wanda ake ta musu sambarka idan aka tuna da irin su marigayi Kasimu Yero, irin su Ɗan Wanzam, irin su ga sunan dai da daman gaske, wanda watakila lokaci ba zai ba mu dama mu zayyano su ba.
Wannan gaskiya ne.
To me yasa a yanzu waɗanda ku kuke shugabanta, me yasa ba za su koma baya su yi waiwaye abin da ka kira flashback ɗin nan su riƙa ɗauka saboda dai a ƙara ɗinke wannan zamantakewar?
To, kamar yadda na gaya maka, muna turban yin hakan. Mu yanzu shugabannin abin da muke so mu kafa kenan, mu waiwaye mu dawo irin wancan na da. To amma ya al'umma masu kalla ko masu saye za su bi? Kamar yadda na gaya maka ne a baya, in ba mu ɗan sa zamanin a ciki ba, sai a baka da kayanka. Amma sai dai za mu saƙa a hankali a hankali da hikima. Ka fahimce ni ai. Amma in Allah ya da za mu ɗauko irin wancan tarihi, kamar misali series, in ka lura kusan irin abubuwan da ne.
Irin fina-finai masu dogon zango kenan?
da su Kasimu dogon Zango, eh, kamar irin abin da su Kasim Yero ne suka yi. Zalla kawai zaka ga gunda labarin ne ake tabe shi a hankali, labarin ka shi yake kai ka. To insha Allah muna kan wannan turba.
To Malam Suleiman, duk da dai ka yi ɗan yi jirwaye mai kamar wanka, kana ƙoƙarin kakkare duk abubuwan da aka kawo, amma dai su masu kallo suna har ila yau dai suna ɗora alamun tambaya game da duk wannan abubuwa da ke faruwa, wanda kuma alhaki na kan duka shugabanni. To sai dai kuma ka ba da tabbaci cewar dai ga hanyoyin da kuke so ku bi. To duk da dai lokaci yana ja, idan muka tattara duk waɗannan bayanai da ka yi, mecece shawararka na ɗaya ga al'umma, na biyu ga su kuma 'yan uwanka shugabanni da 'yan fim ɗin, ta hanyar da za a samu mafita wajen ƙara fito da abubuwa masu kyau masu mahimmanci game da kafafen sadarwa ta zamani?
To shawara kamar yadda ka faɗa a taƙaice, na farko dukkan mu a rayuwa mu ji tsoron Allah, da masu kallon da masu sana'ar, mu ji tsoron Allah akan duk inda muke, musamman mu masu sana'ar fina-finai, irin zarge-zargen da ake mana mu kiyaye. Bahaushe ya ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samun inda zai saka. Idan ba mu fito mun nuna irin wannan batsalan ko rashin kunya ba, ba za a zarge mu ba. Misali, duk da shawara nake ba da mai sai da hatsi, akwai bara gurbi, ma'ana akwai wanda zaka ga ƙasan mudun ma sai sun tunkuɗo shi, sai kamar sun cika. Wannan me zaka ce musu? Amma su ba su samu ɗaukaka irin wanda Allah ya ba 'yan fim ba. Ina son mutanen mu su sani, kaɗan za su yi abu, duniya za ta ɗauka. To ina ba da shawara cewa mu kiyaye, mu kiyaye, kuma ina son malamai ma su taimake mu su shigo da hikima. Bari in ɗan koma baya kaɗan da kamar yadda ka faɗi lokaci. Wallahi abin da ya fara kawo tunanin na shiga wannan masana'antar shine na ji yadda ake zagin su, sai na ce bari in shigo in ga wai me suke yi da ake zagin su, in yi ma in ba da gudunmawa don a daina zagin su. Sai ku ga na shigo, da na shigo kuma Allah ya fara jarabta ta da samun shugabanci. Kasan shugabanci jarabta ce, sai ka yi iya ƙoƙarin ka tukun akan al'umma.
To da na zo sai na ga wasu abubuwan da ake faɗi ba haka ba ne, wasu kuma abin haka ne. To idan ka zo kana abin da ba daidai ba, sai mu kira ka, iya ɗan abin da Allah ya sanar da mu, aya ko hadisi, mu gaya maka. To muna buƙatar malamai ba su ƙi mu ba ne su ta faɗa a social media, su ta amfani da social media. Kuma mun fara kallon kamar su ma suna business ne. Su bi mu, su kira mu gefe ko su gayyace mu. In Allah ya da daga cikin mu akwai wasu ba su je ba, wasu za su je, su ba mu shawara, su gaya mana Allah, su gaya mana Annabi, su tuna mana abin da muka manta, su daina ƙin mu, su daina ƙiyayya a tare da mu. Sannan kuma in daɗin ƙari shine ina neman gwamnati ta shigo ciki, ma'ana gwamnoni su ƙara ba mu goyon baya da sauransu. Allah ya taimake mu.
Masu kallo, duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Kukan Kurciya a yau. A madadin babban bakon namu Suleiman Muhammad Sha'ani, wanda na ce muku shine mataimakin shugaba a ƙungiyar MOPPAN ta jihar Kaduna, da kuma abokan aiki da suka taya mu wannan shiri ya zo muku, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ma'assalam.